نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Gaisuwa ta musamman tare da girmamawa da ƙauna da fatan alkhairi gare ku iyaye kuma jagorori na wannan wato zama, a profesoshi na wannan jami'a irin su Profesa Junaidu na Aliya. An dama a cikin bokon an yi suna, Allah ya bada ɗaukaka, kuma a cikin addini ma ana ta bugawa. Babban sakatare na masallatan wannan jami'a, a Profesa Junaidu, ni na san shi akan harkar addini, na san shi da da'awa. Daga baya ma na gane cewa wani jigo ne na musamman a cikin harka ta ilimi a wannan jami'a. Allah ya haɗa masa ni'ima guda biyu ta rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Allah ya masa albarka. Yanzu profesa yake gaya mana, dean na wannan ainihin wato makaranta, a cewa ya karantar da shi shekaru aru aru. Wannan ba karaman falala ba ce. Muna godiya ta musamman da shi kansa dean da ya ba da lokaci ya halarci wannan guri, da shi kansa profesa, jagora MSS na wannan makaranta, jagora a masallatai, jagora kuma a ainihin wannan jami'a. Sannan kuma muna godiya ta musamman ga HOD shi ma a sha zaune, da kuma amir na MSS na wannan makaranta, da sauran manyan baki da ba sai na lissafo su duka ba, da sauran manya-manyan baki, ku ɗalibai kenan, mazan ku da matan ku. Kafin na ce abin da zan ce, a wallahi na yi farin ciki kuma na ji daɗi ƙwarai. Tun da za ku ga muna ta kuskus da shi Professor Junaid, ina masa tambayoyi ne akan wasu abubuwa da ban da ilimi akai, ban sani ba, kuma ya ƙare ni. Cikin bayanan da ya mini sai na gane cewa wato mutanen da suke masu tsada ne a wannan makaranta suka haɗu a wannan ɗakin taro. Kuna cikin ruhi na wannan makaranta Jami'at Bayero, kuma kuna cikin al'ummar da ake son ku yi karatu kuma ku amfana da al'umma. Yanzu nake ce masa in dai bayanan da ya mini yadda na fahimce su ne, to duk duniya babu wanda ba zai aiki a ko'ina a cikin ku ba, mazan ku ko matan ku. Abu na biyu da ya ɗauki hankali na shine kasancewar an ce makaranta ce ta sciences a cikin wannan jami'a, students ne na sciences. Abinda ake nufi da sciences a Larabci shine al'ulum. Al'ulum, zan yi bayani akan al'ulum. To sai na ga kuna da himma sosai akan abin da ya shafi harkar addini da ilimin addini. Ɗalibanku ko sa'anninku da ku turo suka buɗe mana wannan guri da karatun Alkur'ani, ba normal karatu suka yi ba, karatu ne na daban wadda a duk duniya ba inda ba za su je su yi wannan karatun ba, kuma akwai ƙwarewa a cikin karatun. Shi ne yaro na farko da ya gabatar da karatu, ya yi karatu ne da wata riwaya ta daban wanda ba a saba jinta ba, amma mai ilimi yana iya ganewa cikin natsuwa. Da ko yarinyar da ta zo ta rufa masa baya, ba sai na sharhi da bayani akan yadda karatun ta yake ba, da kanku da wato zakamin abin ya shige ku sai gashi muna takabbara. Kun tabbatar yarinyar nan ta iya karatu, kuma kun tabbatar yarinyar nan ta san me take yi, akwai baiwar Allah a tare da ita. Abin mamaki kuma ɗaliba ce yar boko. Wannan yara guda biyu da wannan yarinya, a ko cewa aka yi a department ko faculty na Quranic science suka yi wannan karatu, wallahi sun cancanta musu kabara. Kaga wannan yana nuna mana wani sako ne cewa ashe shi ilimin addini ko karatun boko mutum yake yi, wato bai zai hana shi ilimin addini ba. Kabarbarin da kuka yi ta yi ya nuna kun ji daɗin karatun, kuma ga ta ya mace. Duk da cewa na lura da wani abu, ban ji kabbara ko ɗaya ba daga ɓangaren mata. Na san abin ne ya soke su, ba sai na yi magana. Yau ai gaskiya ne, wanda su ya kamata a ce su yi kabbara, ko ba ka ba ne ba? Na saurara, na saurara, haka bai malam ta gama karatunta ta je ta zauna. Allah ce Allah sa ma sun ce mata sanda zama. Allah ya muku albarka. Su ma daga baya dai Allah musu albarka. To wannan yana nuna wani sako ne na musamman cewa an yi wani tanadi na wasu kwakwale na musamman a cikin ku. Idan an ce al'ulum, zan fara magana ne akan wato wannan makaranta ta ku tana. Na ce makaranta, ina nufin wannan ɗaliban, ba ina nufin duka jami'ar Bayero ba. Wannan waɗanda nake magana da su, wato wasu ilmummuka ne da hatta a manya-manyan jami'o'in musulunci na duniya, wanda jami'o'i ne na musulunci na duniya, to ba a basu ba a baya. Yanzu misali, jami'a da tafi kowace jami'a girma da dadewa a duniya ita ce Jami'atul Azhar Sharif, Azhar University. Ta fi shekara 1000. Ta fi shekara nawa? 1000. To abin da nake so ku gane, daga cikin faculties da schools da suke functioning, suke da ƙarfi a wannan jami'a, duk da jami'a ce da ta ginu akan ilimin addini, to akwai wannan ɓangare naku na sciences. Duk likitoci na ƙasar Egypt, duk likitoci na duniya, idan za a lissafa likitoci na duniya, to dole sai an lissafa likitocin da suka yi karatu a wannan university kuma a wannan faculties na sciences. Amma abun mamaki, duk likitan da ya zama likita ko wani nursing ko wani wanda ya karanta wani abu na sciences a jami'ar Azhar, to sharaɗi ne sai ya haddace Alkur'ani. Sananne ne, in dai likitan Azhar ne, kaga dan medicine ne ko dan wane ne da sauransu, to ko aiki yake maka tiyata, za ga yana karatun Qur'ani. Kuma bai hana sai aiki a America, Ingila, Gabon, Canada, China, duk ko ina da ko ina ba. Sannan abu na biyu, a ƙasar Misra, dole ka lissafa ƙasar Masar cikin ƙasashe masu tasiri a duniya wajen ilimi da na boko da na addini. Kun san wanda ya fi kowa daraja a cikin masu ilimi, bayan masu ilimin addini malamai? To shine wanda ya zama likita. Kowace uwa a ƙasar Misira ƙoƙari take ta haifi ɗan da zai yi boko, ya yi karatu. Daman Ƙur'ani da hadisi daman wani a cikinsa suke. Ya yi karatun bokon nan sosai, ya nuna yadda zai iya competing a duk duniya. In ya ji ba inda ba zai iya magana ba ko ba zai iya aiki ba, sai a samu likita. Likita yana cikin wanda ya fi kowa samun kuɗi a ƙasar Misra. Likita yana cikin waɗanda suke da rufin asiri sosai a ƙasar Misra. Kuma kowace uwa tana burin ta samu ɗaya wacce take za ta zama mai ilimi, wanda za ta samu irin wannan matsayi na karatu. Ƙauyancin da yake damun mu, da gajeren tunani da yake damun mu, da ƙarancin wayewa da fahimtar addini da yake damun mu a ƙasashenmu dangane da yin karatun 'ya'ya mata, sukan Allah ya kuɓutar da su, bai shafe su ba. Amma mu dai mun cutu ba ƙaramar cutuwa ba, saboda misleading da aka samu, wani mummunan jagoranci ko faɗakarwa da aka samu na wasu dangane da wata irin fahimta da suka yi wa 'ya mace da kuma ma yaran namu maza, akan zaburar da su su nemi irin wannan ilimi da kuke kansa a yanzu, wanda bayani na zai kawo insha Allah. Lacca ta za ta haɗa abu ne guda biyu: ilimi na addinin musulunci da ilimi na zamani. Kenan in nace ilimi, kaka ɗauka ina nufin kurin ka nemi ilimin Ƙur'ani da hadisi kaɗai, ba shi nake nufi ba, duka biyu. Don ayoyin da zan kawo da hadisan da zan kawo suna magana ne akan ilimi generally. Da haka ba sai na ta maimaita da ce na boko na addini ba. Kawai in nace ilimi, kawai da kai da Ustaz da kowa duk tare da ku nake, saboda da shi ne ɗan adam yake ginuwa ya zama Useful a cikin al'ummarsa, mai amfani. Dan ko Qur'ani ma kaga ce mana rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Menene abin buƙata a rayuwar dan adam? Ya samu duniya mai kyau. Allah bai hana a samu duniya mai kyau ba, duniya ingantacciya ba, sannan kuma lahira ma a same ta mai kyau mai tsafta. Shine rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, sannan a ƙarshe Allah ya kuɓutar da ɗan adam daga azabar wuta. Kwalliyar guda biyu shi. Yan uwana, dangane da ilimi, Allah ya yi magana akan ilimi, Allah ya yi magana akan masana, da masanan addini da masanan ilimi na zamani, duka Allah ya yabe su a cikin wannan babban littafi namu, shine Alƙur'ani mai girma. Ayoyi masu yawa, kasira mudi'a, masu yawa, masu hasken gaske, hadiya, masu shiryarwa. Malamai sun yi bincike a cikin Alkur'ani, Allah ya magana kan ilimi, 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 ilimi da neman ilimi da zaburar da ilimi a cikin Alkur'ani sama da wuri 800. More than 800 times Allah yana magana akan ayi karatu a neman ilimi. Ko ni nan ina tsaye a nan zan ba da aya ta fa 50, da ba dan wallahi ƙurewar lokaci ba, duka gaba ɗaya akan ilimi ne. Wannan cikin Ƙur'ani kaɗai, ban kawo maka hadda hadisi ba. Sun fi fa guri 800 kira zuwa ga ilimi, cewa Allah yana so a ilimi, Allah yana son masu ilimi, korar jahilci, fada da jahilci, kazantar da jahilci, zama haka ba neman karatu, zaburarwa akan a nemi ilimi. Wani wurin yayi amfani da kalmar al'ilmu, wani wurin yayi amfani da kalmar al-ma'arifa daga Arafa ya arifu, wani wurin yayi amfani da kalmar albana, bana yubayyinu bayanan, wani guri yayi amfani kalmar ra'a, biyu na nufin ilimi. Duk gaba ke da ilimi da nau'o'in ilimi, bi anwa'ihi wa furu'ihi, nau'o'in ilimi da rassan ilimi gaba ɗaya. Wani wurin Allah ya magana akan girmama masu ilimi, ɗaukaka masu ilimi, tsare darajar masu ilimi, cewa masu ilimi suna tare da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wani wurin Allah ya magana akan a fa nemi ilimin nan, sannan masu ilimi fa ba sa tashi a banza, suna tashi ne baina takrimi wa ta'zim. Allahu khaliqu kulli shay, Allah shine mahalicin komai. Ayoyi da yawa da ba zan iya faɗan su ba da suka yi ta magana akan harkar ilimi da neman ilimi, da yawa suka nuna dan falalar ilimin sai aka nuna yau ai Allah shine ma mai ilimi, shine farkon wanda ya sifantu da sifa ta ilimi. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ya sani abin da Allah yake da shi, aka ce kai ma ka nema. Dan ilimi ado ne, inda ba dan ilimi ado ba ne da Allah bai sifanta kansa cewa shi mai ilimi ba. Alimun bi zati sudur, allamul ghuyub, shine masanin abin da ke cikin zukata kuma shine masanin gaibu. Uballighukum risalati rabbi wa ansahu lakum wa a'lamu min Allah ma la ta'lamun, cikin Araf. Walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wa ma massani su walau kuntu a'lamu al-ghaiba. Kaga kalmar ilimi a cikin suratul Araf. Innama ashku bathi wa huzni ila Allah wa a'lamu min Allah ma la ta'lamuna. Annabin Allah ne, Annabi Yaqub, yake sifanta kansa yana gaya wa 'ya'yansa cewa ni fa ina da ilimi, ina da sanin abin da ku ba ku sani ba, a cikin suratul Yusuf. Alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ard. Alam ta'lam, da kai ake magana. Alam ta'lam, ba kai ilimi ba kasancewa Allah yake da mulkin sammai da ƙasai? Ma'ana ba ka iya gane Allah sai kana da ilimi. Jahili bai san Allah ba. A cikin suratul Baqara, wa anzala alayka alkitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Allah shi ya sauka maka da littafi, ana magana akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ya sanar da kai sunna, ya sanar da kai hikima, ita ce sunna. Wa 'allamaka, Allah ya baka ilimi, ya koyar da kai abin da da baka sani ba. Kenan annabi ma cikin kwalliya da adon da Allah ya masa ya bashi ilimi. Sai ki zauna kina jahila, sai ka zauna kana jahili.
Sai ku zauna ba kwa neman ilimi, ba kwa neman falala. Kalmar da annabin Allah, Allah ya masa kwalliya da ita, sai mutum ya zauna ya kashe kansa, Allah ya bashi dama da zai yi karatu ba. Mai ilimi shine fa kowa daraja, ya fi mai kuɗi. Don mai kuɗi ma sai ya buƙaci mai ilimi akan gudanar da kuɗinsa. Haka Allah ya faɗa a cikin suratul Nisa. Rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin, innaka ta'lamu. Aka gabatar da ilimi akan Allah cikin suratul Ibrahim. Wala ta'lamunna naba'ahu ba'da hin, kalmar ilimi a cikin suratul Sad. Zalika lita'lamu anna Allah ya'lamu, kaji Qur'ani, lita'lamu anna Allah ya'lamu. Ku yi ilimi ku sani, kuma Allah ya yi ilimi ya sani. Ma fi samawati wa ma fil ardi a cikin suratul Ma'ida. Litabtagu fadlan min rabbikum, litabtagu fadlan min rabbikum wa lita'lamu adada sinina wal hisab. Ku nemi falala daga Ubangijinku, kuma ku nemi ilimi, ku san, ku yi ilimin da za ku san shekaru, ku yi ilimin da za ku san lissafi, arithmetics da mathematics. Adadin sinina wal hisab, ya za ka gane adadin shekaru, lissafin shekaru? Al-hisab shine lissafi, mathematics, arithmetic. Qur'ani ya ce ayi ƙoƙari a san shi cikin suratul Isra. Wa 'allamakum ma lam takunu ta'lamuna cikin suratul Baqara. Allah ya sanar da ku abin da ku kasance kuna sani ba. Zalikum azka lakum wa athhar wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun cikin Baqara. Allah ya sani ko ba ku sani ba. Qul inna Allah la ya'muru bil fahsha ataquluna 'ala Allahi ma la ta'lamun. Za ku dinga gaya wa Allah abin da ba ku da ilimi. Mutum ya zauna cikin jahilci yana yankan magana ya danganta ga Allah bai yi ilimi ba cikin suratul Araf. Qul liman al-ard wa man fiha in kuntum ta'lamun. Tambaye su nawa ne, nawaye ne ƙasa da abin da ke cikin ƙasa in ku masu ilimi ne. Allah yana magana da masu ilimi ne, ba yana magana da jahilai ba cikin suratul Mu'minun. Alhaakumut takasur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin latarawunna al-jahim. Ku duba inda Allah ya ce maimaita kalmar ilimi kadai a cikin wannan alhaakumut takathur, alhaakumut takathur sawfa ta'lamun, ta'lamun, ta'lamun. Ku yi ilimi ku sani, ku yi ilimi ku sani. Wa a cikin takasur, wa laqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu. Allah ya sifanta kansa da ilimi. Wa na'lamu, muna da ilimi, mun san abin da zuciyar dan adam take kaiwa da komowa na waswasi. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid iz yatalaqqa al-mutalaqqiyan 'an al-yamini wa 'an al-shimali qa'id ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duka waɗannan ayoyin suna magana ne akan ilimin Allah da irin abin da dan adam yake aikatawa, Allah sai ya bashi labari a cikin suratul Qaf. Falima tuhajjuna fi ma laysa lakum bihi ilmun. Allah ya ce dan me yasa kuke jayayya a cikin abin da ba ku da ilimi? A'a, ashe ba su ka shiga musu in kai baka da ilimi. Musu da mai ilimi ne, wanda bai da ilimi ya koma gefe ya zama dan kallo. Falima tuhajjuna fi ma laysa lakum bihi ilm wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Ali Imran, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. A cikin Alqur'ani ta zo gurare da yawa. Wa indahum mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu, la ya'lamuha illa hu. Makullan gaibu gaba ɗaya, duk wani abu da ba a san shi ba, makullan sanin abin da ba a sani ba suna wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, ba wanda ya sani in ba shi ba. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr. Allah shi ya san abin da ke kan fako, Allah shi ya san abin da ke cikin ruwa gaba ɗaya, ba abin da Allah bai sani ba a cikin suratul An'am. Afaman ya'lamu anna ma unzila ilayka min rabbika al-haqqu kaman huwa a'ma innama yatadhakkaru ulul albab. Suratul Ra'd, وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك. أتكن سورة الحج، إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام. تكن سورة لقمان، هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد. تكن سورة إبراهيم، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم. Cikin suratul Baqara, وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية. Cikin suratul Baqara, وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون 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 أنه الحق من ربهم. Cikin Baqara, والذين آتيناهم الكتاب يعلمون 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 أنه منزل من ربك بالحق. Cikin suratul An'am, قال يا ليت قومي يعلمون يعلمون ilimi بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. Cikin suratu Yasin, Fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika, cikin suratul Muhammad. Wattaqullaha wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin, cikin suratul Baqara. Wattaqullaha wa'lamu anna Allaha mawlakum ni'mal mawla wa ni'mal nasir, cikin suratul Anfal. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, mala'iku ma an shigo da su cikin Baqara. Rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith, cikin suratul Yusuf. Wa tilka al-amsal nadribuha lin-nas wa ma yaqiluha illa al-alimun, a cikin suratul Ankabut. Ar-Rahman 'allama al-Qur'an, khalaqa al-insan, 'allamahu al-bayan, cikin suratul Rahman. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا, cikin Ali Imran. In na ga dama sai ta karanta muku ayoyin da yawa. Wallahi a cikin Alqur'ani duka Allah yana ta magana akan ilimi, sai ka gaji. Duka inda za a maka tafsirin ayoyin nan, a yi ta maka bayanin su, zaka gane cewa lalle Allah ya mutunta ilimi, ya kimanta ilimi. Bari mu koma cikin sunna, tunda dawar daman Alqur'ani sunna, Alqur'ani sunna, alkitab was sunna. Allah ya ce, annabi ya ce, ba a yin addini sai da Alqur'ani da hadisi, kuma ba a iya fahimtar addini sai an karanta Qur'ani kuma an karanta hadisi. Daga cikin bayanin da muka yi a baya ya nuna mana lalle Qur'ani ya bawa ilimi hakkinsa, kuma Allah ya yabi kansa da ilimi, ya yabi bayansa da ilimi, ya yabi annabawa da ilimi, ya yabi mala'ikun Allah da ilimi, ya yabi salihan bayi da ilimi. To addinin musulunci gabaki ɗaya yustamaddu ahkamuhu, hukunci hukuncin addinin musulunci gaba ɗaya ana ciro shi ne daga da ilimi, ba da jahilci ba. Ba a sanin Allah, ba a sanin shari'a sai da ilimi. To ita kanta duniyar ana sanin ta in ba ilimi? Ba a sanin duniya sai an yi ilimi. Da haka wanda yake son rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, to yayi ilimi, ya tara na duniyar, ya tara kuma na ainihin wato lahira. Lallai kamar yadda Qur'ani ya zo da bayanai a dunkule, sunna ita ma ta zo da bayani dalla dalla dangane da abin da Alqur'anin nan ya kawo. Kuma daman ɗabi'ar ita sunna annabi, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kullum yana ƙara haske ne, hadisin annabi yana ƙara bayani ne akan abin da Allah ya ce. Tunda daman shi annabi ai Allah ya turo shi mai tafsirin Qur'ani. Bayan da za a yi ka gane Qur'ani baka gane maganar da annabi ya faɗa, to ai shi karanta maka Qur'ani, ai shi ya zo maka da bayanin Qur'ani. To yaya za ka iya ɗaukan gayan Alƙur'ani ba tare da ka ɗauki fassarar me Allah yake nufi da Alƙur'ani ba? Da zai taɓa yiwa ka san addini baka san hadisin manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallam. Da haka as-sunnatu sharifa, sunna ingantacciya madaukakiya, maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama duka ta zo ne tana sharhin Alƙur'ani. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adna. Wannan annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tsarkake shi. Duk wani bayani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam zai yi, bayani ne wanda yake mustamaddum, ya ciro shi ne daga Allah, kuma Allah ya wanke shi cewa baya magana akan ra'ayi, baya magana akan son zuciya. Da haka duk wanda yake neman zaman lafiya, ya gane addini, ya zauna lafiya da kansa, ya zauna lafiya da al'ummarsa, ya zauna lafiya a kabarinsa, ya zauna lafiya da mala'ikun Allah yawmul qiyama, to shine ya san addini ta hanyar karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Manzon Allah yana faɗa wajen yaban ilimi a cikin hadisin da Imam Muslim ya ruwaito shi, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, duk wanda ya bi hanya, tariqan wata hanya na kira ce kowace hanya, yana neman ilimi a ciki. Kaga ana annabi sai ce ilimi, kowane ilimi, duk wanda ya bi hanya yana neman ilimi. Yanzu ko kun ga ko wannan hadisi yana kan ku ɗaliban jami'a, saboda kun bi hanya ne ta neman ilimi, kuma ba wanda yake neman ilimi a cikin ku don ya kafirci, ba wanda yake neman ilimi don ya butulce wa Allah a cikin ku. Ina da kyakkyawan zato gare ku. Da haka kun zo ne ku nemi ilimi don ku rufa kanku asiri, ku ƙara wa kanku matsayi, ku yi wa al'umma ku hidima, sannan a dama da ku a duniya wajen hidima wa humanity. Da haka duk wanda ya bi wata hanya da zai nemi ilimi ko na addini ko na zamani, sahalallahu lahu bihi tariqan ila aljannati, sai Allah ya sauƙaƙa masa wata hanya da za ta kai shi har zuwa gidan aljanna. Duk wanda ya bi hanya zai je nemi ilimi, to Allah zai sauƙaƙa mai hanya directly zuwa gidan aljanna. Manzo Allah ya ce wa innal mala'ikata la tad'u ajnihataha li talibil ilmi ridan bima yaf'alu yasna'u. Mala'ikun Allah duka suna shimfiɗa fuka-fukansu na jin kai da rahama lokacin da ɗalibi zai tafi makaranta, zai tafi neman karatu, mala'iku suna mai inuwa, suna raka shi, saboda sun yarda da abin da yake nema.
Babu illar da za a yi maka, babu illar da za a yi miki, shine a kashe ki baki da ilimi. Kamar yadda yau suke mana hanyoyi da dama na wulaƙanta ilimi, tozartar da ilimi, nuna ilimi ba komai ba ne. Mutum ya gama koyon karatunsa, ya gama yin ilimi, ya samu certificate ɗinsa, ya gama wahala, ya zo kuma abin da zai ci ya gagare shi. Wannan wace irin al'umma ce da ba ta gima masu ilimi da ilimi? Kaga yadda suke cin kuɗin ƙasar ba masu ilimi ba ne. Kai ka gama wahala, ka je jami'a, ka yi layin banɗaki, ka yi layin ruwa, ka sha sauro, kin sha wahala, ka yi duk abin da ka yi, an baka certificate, an yi maka duk abin da aka maka, sannan kuma ka zo kana bin ofisoshin su kana neman alfarma. Wallahi yau a ƙasar nan duk wanda ba dan wane da wance ba ne ba, billahi azimu ba lalle ya samu aikin da yake nema ba. Wannan mai sunansa wulaƙanta ilimi, tozartar da ilimi. Wa zai gyara wannan kaskanci? Wa zai gyara wannan wulakancin? Ku ɗalibai masu karatu, ku ne shugabannin ƙasashe nan gaba, ku ne gwamnoni nan gaba, ku ne ministoci nan gaba, ku ne sanatoci nan gaba, ku ne 'yan majalisu nan gaba, ku ne za ku zama masu kishi, masu ji cewa lallai ilimi yana da daraja, ku ɗaukaki darajar ilimi. Amma ba a wayi gari a ce wanda ya gama rayuwarsa yana neman ilimi shine wulakantacce, to zartacce ba. Mutane suna yawo da kwalayensu, sun sha karatu amma ba su da aikin yi. Wani banzan bazara certificate din ma na ƙarya ya ɗauko, bai da shi. Ashe ilimi yana da daraja, ashe ilimi yana da matsayi, tunda har za a yi takardar ƙarya a kansa. A je a miƙa ta ana cin kuɗin ƙarya, kuɗin zalunci. Ga wanda ya na gaskiyar amma kuma bai samu abin da yake so ba. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Ku yi haƙuri, ƙasar mu ce, dole mu gaya musu gaskiya. Idan ba mu faɗa ba, za su binne mu ne gaba ɗaya, za su halakar da mu. Mai ilimi ya zama bai da daraja, mai ilimi ta zama ba ta da daraja. Za ka ɗauki mace ta sha karatu, ta yi ilimi, ta yi duk abin da za su yi, in an ninki ta a gida, a haka za ta mutu a binne ta da iliminta a cikin kabarinta, ba ta ƙari kowa ba, ba ta amfani kowa ba. Talauci ya kashe ta da bakin ciki ya murƙushe ta. Saboda me? Yanayin ƙasar ba a kawo mata wani tsari da za ta iya amfanuwa ta amfanar da wani ba. An yi dai turanci a jami'a, an dai gama duk abin da za a yi, duk lissafin da za a yi an gama, amma shin ƙasar taka a shirye take ta bawa mai ilimi wani matsayi? Ku je ku ga duniya inda ake mutunta masu ilimi. Da ka yan ya ku ɗalibai, ina gaya muku cewa ku shiga cikin wannan tsarin ku kawo gyara. Wannan wulakancin da ake masu ilimi, tozartar da masu ilimi, kaskantar da masu ilimi, wallahi ba wanda zai gyara ƙasar nan in ba ku ba. Ba kuma kara ba, kar wanda ya kasa a gwiwa, kar wanda ya ji cewa ba zai iya ba. Don't think you are disappointed. Wallahi you are not disappointed. You will make it. Insha Allah kuma ka iya da taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala. Ka je ka yi iyayen ka iya ƙoƙarin ka, sai Allah ya taimake ka. Ƙasar tamu ce, ba wanda zai kore mu, ba ƴan Kutuna ba ne, ba ƴan China ba ne, ba ƴan China ba ne, ƴan Najeriya ne gadan gadan. Da ka dole mu je mu gyara ƙasar mu, kyautata ta. Waɗannan wanda suka yi expire su samu su kauce su ba mu wani mu zo mu gyara ta. Expire products. Kun yi expire. Ba kwa iya yin abin da ya kamata. Ban fa kira suna ba, kaka ce da wani nake. Wallahi wannan abu yana damu na guri da gaske. Akwai bakin ciki. Wani ya ce malam kun ce a ilimi, kun yi hudubobi a ilimi, kun ce a je jami'a, kun ce a je a kwaleji, kun ce a yi kaza. In shi malam mun yi karatu mun gama, mun dawo abin da za mu ci babu. Ta gama ilimi, ta yi karatu, an kawo mata kasuwar gurin jahili, an ce shi zai aure ta. Ya take ta, ya take tunanin ta, ya take ra'ayinta, ya murƙushe ta. Ya za ta yi? Yanzu da haka za mu ci gaba. Jahilan ƙasar nan su suke ba wa ƙasar tsoro. Haka ne? Ko sai na fashin baki? Su suke da ƙarfi, su ne ake lallabawa, su suke da fawa, su suka isa. Duk waɗannan ayoyin mun jawo su, ba san da su ba. Alhali duniya ta ci gaba ne da ilimi. Allah ya yabi ilimi, annabi ya yabi ilimi, duk mutumin kirki ya yabi ilimi masu sani. Malamai suka ce duk inda mai ilimi yake masani, ka je ka bincika, wallahi tallahi baya mutuwar banza. Dole sai ya mutu mukarraman mu'azzazan a cikin al'ummarsa, ko da ba ilimin addini ya karanta ba. In ilimin tonan shadda ne na ɗiban kashi, billahi azimu akwai inda za a girmama shi, kuma sai an bi layi wani lokacin an zo ana neman, sai ce ku jira da Allah, aiki ya min yawa.
Kashi ba zai ɗebe, amma saboda shi yake da ilimin. Mun saba mu respectin ilimi, to mun bar hanya, mun bar tunani mai kyau. Yanzu duniya gabaki ɗayanta da ilimi take tafiya malam. Yana daga cikin alamar ci bayan ƙasa, ci bayan al'umma, ita ce al'ummar da ba ta girmama ilimi, ba ta taimakon ilimi. Wani abun suke kashe kuɗi a banza ba ilimi ba. Masu wani abu ba masu ilimi ba suke taimako a banza ba masu ilimi ba. Da haka za a yi waye gari in ba an yi da gaske ba, wallahi waɗannan yaran da 'ya'yan da za su waye gari wani zai ce to me amfanin zuwa university, me amfanin zuwa karatun? Malam, wani ya bar ubansa yana hawan jini, bai da kuɗin da za a sai masa maganin hawan jini da kullum sai an sha da safe ɗaya da rana ɗaya. Daga cikin maganin da ya fi kowanne tsada a ƙasar nan shine maganin hawan jini. Ka baro ubanka bai da masarar da zai ci, ya haƙura ka tafi jami'a kana karatu saboda yana tsammanin in ka gama za ka samu ya samu hutu. Mahaifiyarka ciwon suga ya kwantar da ita, kafarta ta tsaya ba ta iya takawa, ba ta da mai taimakonta. Kai nan da iya kuke ƙarisa semester, su can da karima karima suke, in ka samu wani abin alheri ka tura musu kana ɗalibi. But you are not respected and you are feeling that you are disappointed saboda system din is bad. Bayan ka gama, kana gama makaranta za ka tarar da kannanka 'yan mata budurwa guda uku huɗu, kowa rigigi rigigi ta girma aure take so. Wallahi ba sai ta yi magana ba, ita budurwa in ta kai munzalin aure ba sai ta yi magana ba. Da idan ka za ka gane cewa wacce ya kamata mu kai ta gidan miji. To kai kanka ba ka da inda za ka je ka yi aiki ka samu 10,000 a wata. Ga yarinya ta taro maka rikici, sai layin samari amma ba kuɗin aure. Tana rayuwa a cikin al'ummar da ba ta da taimako. Duk wanda yake da budurwa a gidansa, billahi azimu idan ya zo aurar da ita sai dai ya ji da kansa. Ba ruwan al'ummar da cewa ubanka hawan jini ne da shi ko ciwon suga ko ubanka ritayi ne ya ritaya. Waye zai taimaki wannan yaran yan mata? Kai ne. To ka gama makaranta ka fito ba za ka samu aiki ba. Jama'a kun san yanzu a Najeriya ana iya sayan ofa ɗaya naira miliyan 5. Kafin ka fara aikin fa naira miliyan 5 za ka cike. Mai sauƙi miliyan 2, ofar miliyan 1 ai a guce ake neman ta. Wannan wata irin ƙasa ce? Mutum ya yi karatu yana da takarda ya cancanta, an gwada shi an auna shi, amma ba za a ba shi aiki ba sai ya ba da cin hanci. Wace irin ƙasa ce wannan? Ba dole Allah ya jarabe mu da ɗan barayin daji ba, ba dole Allah ya jarabe mu da ƴan ta'adda ba. Saboda waɗanda suka riƙe ragamar azzalumai ne. Ya samu dama shine darakta a wajen ma'aikata, shine wane aikin da za a ɗauka ma'aikata sai ya ce ga sunan za mu ɗauki ma'aikata mutum 50, amma kowane ofa guda ɗaya a sayar mana ita miliyan 2 miliyan 3. Kai! Akwai wanda yake ɗebo ofofin a briefcase ɗin sai yake sawa. Ya ce wa sakatarensa a zo a yi interview, duk wanda ya ajiye miliyan 5 ku yi min magana za a turo takardar sai zo ya fara aiki. Wani ne ya samu aiki akan haka, ya kira ni yana kumfar baki, wannan na yi interview na cancanta, na sha wahalar karatu. Na ce kaga ka daina wani dogon turanci, ni ma wahalalle ne, ni ma ai na sha wahalar karatu na sani, kuma ni ma ɗan Najeriya, me ya tambaya ka? Ya ce ya samu interview an ɗauke shi aiki, an ce sai ya ba da miliyan 2. Kuma wanda ya ce ya ba da miliyan 2 ya ce in ka ga dama ka je New Nigeria ka buga, ko ka je Daily Trust ka buga ka ce an ɗauke ka aiki kuma an ce sai ka biya. Saboda me? Suna jin su ne ƙasar sun isa, wa isa masa magana. Yace kuma malam ga ayoyi ga hadisai kun jawo akan haɗarin ba da cin hanci. Na ce kaga ɗauki miliyan 2 ka kai musu kai Allah isa. Wallahi tallahi ba ni da wata fatawa da zan ba shi sama da wannan. In ce in bashi goma ta kashe shi. Je ka ka ba su. Ba cin hanci ba ne. Menene cin hanci? Ka je baka cancanci abu ba a baka, ka ba da kuɗi a baka shi, shine bribe, shine cin hanci, shine la'ana Allahu rashi wal murtashi. Wane ne ya karɓi cin hanci yanzu wanda zai baka wannan takardar ka bashi?
Ka ba shi miliyan 2 kai Allah ya kuma, wallahi a gaban ka sai ya talauci. Haka ake a Najeriya. Da haka duk bayanan da zan yi, yan uwana ɗalibai, kar ku ɗauka cewa ban san halin da ƙasar take ciki ba. Ina sanin sarai, ni ma I was a victim akan wannan system din. Amma ku manta da wannan abu, ku yi karatu. Wallahi tallahi ƙasar nan za ta dawo hannunku, wallahi, bi mashi'atillah. Ku iyaye na mata, kuna da very good future. Kar wance ta yadda ta kashe kanta da jahilci. Ki ilimi, ki karatu. Kun san abin da nake so na gaya muku? Wannan da ku nake magana kurin, banda waɗancan mutanen. Wallahi abin da ke faruwa da istiqra wa tatabbu, yau da gobe, with experience, abin da ya tabbatar, maza suke mutuwa su bar mata. In na ga dama in ce maka maza sun fi saurin mutuwa da wuri akan mata. Kuma ba da ku nake ba, ku rufe bakin ku yi shiru. Me assignment na baku? Ki je unguwarku, ki lissafa: wancan mijinta ya mutu ya bar mata 'ya'ya uku, wancan mijinta ya mutu ya bar mata 'ya'ya biyar, wancan mijinta ya mutu ya bar mata 'ya'ya kaza, wancan hadari yayi, wancan hawan jini ya kashe shi, wancan ciwon suga ne ya kar mijinta, wancan sace shi aka yi, wancan bata yayi, wancan guduwa yayi Enugu, daga nan ya zo dawowa yayi hadari, wancan kaza, wancan kaza. Calamities, masifu da bala'ai da talauci da cututtuka da bala'ai duk suna karewa ne akan mazajen nan. Shi yasa nan da nan zaka ga yaro ya furfura irin ta waɗannan ba ta tsufa bane, tsabar yau da gobe ce kawai, wallahi tallahi. Da haka ko ka ce Allah ya saka ko baka faɗa ba, Allah zai saka wallahi. Kaga ku ga ni a hankali, wallahi a kumbure nake, fashewa kawai ya faru ne. Da haka da ku nake magana. Yanzu za ki iya irga yan uwanki da mazajen suka mutu suna zaman zawarci? Kuna da wata ƙungiya da take taimakon mata wanda mazajen su suka mutu a unguwarku ko a jihar ku? Kuna da wannan? Kaddara kika je kika aure mijinki ya faɗi ya mutu ya bar miki yaya biyar, shida, wa zai aure ki? Ku gyara mana speaker nan da Allah. Ba ki da wannan wanda zai taimake ki. Wannan karatun da kika yi, wannan ilimin da kika yi, wataƙila Allah ya cece ki, taimake ki. Dan kaɗe takardar ki, kada ƙura akan takardar ki, ki je ki dan samu wani abu da zai taimaka miki kula da marayunki. Wallahi abin da na faɗa is reality, shine abin da yake faruwa. Tunda kina rayuwa a cikin al'umma da babu taimako, ki wancan ki kiyamul laili tun yanzu. Baki shiga gidan miji ba, kina da yanci, yi karatu, ci jarrabawa, maza maza ki samu certificate ɗinki, ajiye. Ko bai bar ki kika yi aiki ba, ajiye, ki ce muna nan muna jiran yau da gobe. Allah ya kiyaye bacin rana. Ko ba komai kin tsira da shi. Ko kin san cewa yau ‘yan mata su suke bi suna neman kuɗin taimakon da za su yi auren da kansu? Ina babanki yana kwance ciwon kafa, ina mahaifiyarki ta makance, ina yayanki shi ma iyali su masa yawa, ina kaza. Yau mata da kansu suke neman taimako da za a sai musu gado, kujera, kayan kicin. Al'ummar da bata san darajar ki ba, me ya saura miki? Ki ilimi. Ina da jawabi akan ki da yawa, amma na lura kamar ba kya fahimta. Amma yau da gobe za ta fahimtar da ke me ake ciki. Ki ilimi, ki karatu. Kuma ni ina gaya miki wannan, kin gani nan, wallahi ba zan bar yata ta yi rayuwar jahilci ba, saboda me? Na san zan iya mutuwa in tafi na batta. Da in batta igiya jike ba komai, gwanda in batta a duk inda ta je za ta rayu cewa tana da wani abin da za ta yi presenting cewa ta yi wani abu. In sa mata hijabi, in sa mata niqabi, in koya mata tsoron Allah, ta haddace Alkur'ani, kuma ta yi ilimin boko, ta zama wayayya. Ko akwai aya ko hadisi da zaka ja muka hana ni? Yin da gobe ne ta sa dole ne hankali. Tunda ba ni da kuɗin da zan ba ta jari ta kasuwanci, ba ni da yadda zan yi na riƙe mata aurenta bayan mijinta ya mutu, ya kamata na bata ilimi tun tana yarinya ƙarama, ta shiga gidan miji da certificate ɗinta, kamar yadda za ta shiga da keken ɗinkinta, kamar yadda za ta shiga da abun sana'arta. Shi ma wannan makami ne a wani lokaci da zai amfani. Wallahi hajiya, Ke da kike kallo na da ke nake in kin lura da bayanin da nake. Kukan kurciya ma yayi jawabi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya gaya mana masu ilimi masana suna kan hanyar samun yardar Allah Tabaraka wa ta'ala. Ilimi shine abin da idan ka mutu ko kana kabari Allah yana kai maka lada bayan ka tafi ka bashi. Ya na addini ne ko ya na zamani, duk wanda ya koyar da yaro ilimi, ya yi karatu ya san ilimi, ya je yana aiki ko yana koyarwa, ko da ilimin zamani ne, ai is useful a cikin al'umma, ya zama beneficent, yana beneficent mutane. To wannan amfanin ko da ba na addini ba ne, amfanin da ɗan adam yake karuwa da shi saboda abin da ka koya masa, ya ciyar da iyalinsa, ya ɗauki nauyin wasu, Allah yana baka lada ko kana kwance a cikin kabarinka. Idan mata al-insan, idan ɗan adam ya mutu, manzo Allah yake cewa in qata'a amaluhu illa min salat, duk aikinsa gaba ɗaya ya yanke, ya tsaya cak. Duk wanda ya mutu aka binne shi, aikinsa ya tsaya cak, sai abubuwa guda uku kawai. Sadaqatin jariya, sadaka mai gudana, gina masallaci, gina makaranta, yin hanya, tona rijiya, shuka bishiya, yi musu azuzuwa, taimakon wani yayi ilimi, shi ma sadaka jariya ne. Kamar yadda zaka ba wa bishiya ruwa ta sha, ta yi koriya shar, ta yi inuwa, Allah zai baka lada. Ina dan adam da ka bashi ruwa ya sha, ka bashi abinci, ka biya mai kuɗin makaranta, har ya zama babban mutum, ya zama family man, ai babbar sadaka jariya ne. Idan ka ba wa bishiya ruwa ta sha, Allah zai baka lada. To ina ga wanda ka ba wa dan adam kuma ka ɗauki nauyin sa ya karatu, min babi aula. Kuna fahimta? Kuna ganewa? Kenan gina dan adam shi ma sadaka ne jariya. Ka taimaki mutum, ka ɗauki nauyin sa ya karatu a jami'a, ɗauki nauyin sa ya je waje ya karatu, ɗauki nauyin sa ya koyi sana'a, shi ma sadaka ne jariya. Duk abin da zai zo ya samu ya ciyar da iyalinsa, ya taimaki iyayensa, ya rufa wa kansa asiri, ya inganta rayuwarsa, kana kwance a cikin kabari Allah yana baka lada. Sadakatun jariya. Manzo Allah ya ce ilmun yuntafa'u bihi, ko ilimi da ka koya wa mutane yuntafa'u bihi. Kaji, ka duba maganar manzo Allah, malam udiya jawami'ul kalim, ka ba da ilimin da ake amfanuwa da shi. Duk wani ilimi da ka bayar yana wa mutane amfani, kana samun lada. Kowane ilimi ne inda ana amfanuwa da shi. Hudhaifa ibn al-Yaman ya gaya mana, ya ce mutane suna neman ilimin alheri, ya ce ni har na sharri ma ina nema. Ka ji wani hadisi, kana nasu yas'aluna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama anil khairi, mutane sun kasance suna tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan alkhairi, wa kuntu as'aluhu an sharri makhafata an aqa'a fihi, ni kuma na kasance ina zuwa in tambayi manzon Allah akan sharri dan kar in fada ciki. Ashe ilimi na sharri ma ka san shi don ka kare kanka, ka kare al'ummarka, shi ma ba abin aibu ba ne a neme shi, amma da me? Da manufar na yi ne dan kar in rubuta, makhafata an yudrikani fihi, kamar yadda zuwa wata riwaya, kada sharri ya zo ya fada. Shi yasa Hudayfa yana cikin ma'abuta sirrin annabi, shi ya san duk munafukai da suke tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga Allah ya ce da shi, kaga wani da kake ganin sa? Yace eh. Kakka damu da sallarsa da yawan nafilarsa da yawan karatun Qur'ani da yake a masallaci da zuwa sahun gaba, kakka damu da shi, munafiki ne, dan wuta ne. Yace kaga wani? Ya rubuta sunan sa ya riƙe. Yace ka san wani? Ce shi ma munafiki ne, dan wuta ne. Kaga wani? Shi ma duk kar ka damu. Huzaifa yayi ta tambaya don ya gane su waye. Kaga yanzu wannan ilimi ne ai na sharri, ma'ana masharrantan mutane ne tare da annabi. Kwatsam sai labari ya bayyana cewa annabi ya saki list. List ɗin suwa? List ɗin munafikai. Umar Ibn al-Khattab shine mutum na farko da ya fara zuwa gurin Huzaifa, ya ce Huzaifa, an shigo ka billah, na haɗa ka da Allah, don girman Allah, don zatin Allah, ka duba mun cikin list ɗin da annabi ya baka, ina daga cikin munafikai. Huzaifa ya daga takarda ya duba haka, ya ce baka ciki, daga yau kar wani ya sake zuwa ya tambaye ni, don wannan sirri na ne. Ya ce to alhamdulillah. Me yasa Huzaifa ya faɗi haka? Saboda kowa zai zo ya ce a duba sunansa, da ƙarshe ina ce za su bayyana. To me yasa annabi bai faɗa ba? Shi Huzaifa me yasa bai faɗa? To daga nan malamai suke cewa duk wani ilimin da zaka iya bawa addinin Allah kariya a kansa, Saninsa ba sai na yi tafasil ba, ba sai na yi dalla-dalla ba. Duk ilimin da a ƙarshe zai landin za ka iya amfani da shi wajen amfanar da al'umma ka, alal aƙalli ya zama kana ciki dai za a samu kariya, to ya kamata ka neme shi. Akwai abubuwa da yawa da muna ja da baya. Ya ku samari, matasa, ɗalibai, kar ku shiga kaza, kar ka je kai kaza, kar a yi kaza, wannan ilimin kaza ake zuwa. Billahi azimu, ko Isra'ila ake zuwa a je a koyo. Shiga da bismillahir rahmanir rahim, da kyakkyawan niyya ka shiga ka je ka yi. Kai ba kayi ne dan niyyan sharri ba, alal akalli addinin musulunci ya samu wakilci ta dalilin shiganka. Wani dan uwa ya kira ni kwanan nan, ku yi haƙuri da yake mu ana gaya mana komai da komai a ƙasar nan. Ya faɗa mun sunan wata ma'aikata, ba zan faɗe ta ba saboda sirrinsa ne. Ya ce, "Malam, kaga ma'aikata kaza tana daga cikin ma'aikatar da ake bala'in samun kuɗaɗe masu nauyi a ƙasar nan. Amma wallahi malam, ina so in shaida maka, duk arewa gaba ɗaya ni kaɗai ne, duk arewa ni kaɗai ne mai sallah a ciki, ba wani mai kallon gabar." Ya ce, "Malam, a yau in na fita daga ma'aikatan nan, abin da na samu ya ishe ni in rayu da ni da 'ya'yana da iyayena gaba ɗaya." Ya ce, "But the most unfortunate part of it shine ban ga wani da ya zo cikin ƙananan ma'aikata wani mai sallah iri na ba. Idan na fita na bar wurin nan, nasu ne su kaɗai. Malam, ni na san irin zagon ƙasa da ake mini." Wa qis ala zalik wa hakada dawalaik. Suna nan ma'aikatu da yawa, ilmummuka da yawa da yaranmu ba sa zuwa su je a jami'a su karanta. Gani za su yi, ai anan ba a yi aikata. Sai wani ya zo ya karanta shi kaɗai, ya je ya samu abin da za ka samu a shekara 40 ya same shi a sati ɗaya ko wata ɗaya. Sannan at least you can easily be a representative of Islam. Za ka zama mai wakiltar musulunci a wannan wuri. Ko da yana da wahala, wallahi wahala ne da shi, wallahi ai ba ma a yi ma, wallahi a'a. Irin courses ɗin da ba a yi, in ba a yi a nan Kano, wataƙila ana yi a Enugu, wataƙila ana yi a Onitsha, wataƙila ana yi a Lagos, wataƙila ana neman sa a ƙasa kaza, a ƙasa kaza. Suna nan karatuttuka da yawa. Ku yara ne yanzu ɗalibai, ku zama wayayyu. Dan na yi digiri guda ɗaya bai gagara ban koma wata jami'a in yi wani digiri akan wani ilimi daban, saboda za ka zama mai amfani a cikin al'umma. Haka ma'aikatu, akwai ma'aikatu da yawa da mutanenmu ba su isa su shiga wurin ba. Saboda ne saboda ba ku da ilimi. Yaranmu kullum abin da ya dame su ilimi mai sauƙi, a yi fa yanzu a gama, rabi satar ansa, rabi rashin zuwa makaranta, rabi bacci, rabi kaza. No, lokaci ya gure, ka tsaya kai karatu sosai saboda amfanin da zaka bayar. Kai fa kai mai tsada ne, kai fa duk inda ka je zaka amfanar fa. Kuwa ne akwai courses masu daraja. Na tambayi wani yana nan, bawan Allah, muna tare da shi nan, ya ce mini kuɗin ganin likita a Lagos, services na health care a Lagos ba iri ɗaya ba ne da na Abuja, ba iri ɗaya ba ne da na me, da na nan Kano, da na Jigawa, da na Kaduna, da na Bauchi. Me yasa? Dalilai kamar haka. Likita a can, uwarsa ƙosai take sayarwa, uwarsa doya take sarawa tana sayarwa a bakin titi, ubansa ritayi ne, ya yi ritaya. Lokacin da zai shiga jami'a ya yi JAMB ya ci, ya nemi admission ya samu a wani karatu mai tsada, ko likita ko wani engineering ko wani abu da sciences ko wani abu, karatu ne mai tsada. Ba su da hali. Ka san me suke yi? Sai su je su ci bashi su biya wa yaron kuɗin makaranta. Ka san me suke yi? Wallahi a kudu akwai waɗanda suke sayar da gidansu na zama su biya school fees ɗin ɗansu da yake karatu a Najeriya ko a wajen Najeriya, Da niyyar idan ya yi karatun nan ya gama ya kama aiki zai biya su. Bari da maka bayani, waɗanda ba su da addini a cikinsu suna iya ba wa ɗansu bashin kuɗi, ya sai da kadararsa, ya sai da gonarsa, ya sai da kamfaninsa, ya sai da kaza ɗinsa, ya ce a rubuta gaba ɗayan karatunsa na jami'a, ana lissafi, in ka gama za ka biya ni. Don haka likita idan ya gama ya graduation lami lafiya, yana buɗe asibiti da kalmar kalmar zai buɗe asibitinsa, ana kallonsa, ana ganin shi. Wallahi yanzu haka a Lagos, ban ce maka Kano ba, akwai likitan da ganinsa kawai za ka yi minti 2, 3, ya baka prescription, ya gwada ka, ya auna ka, ba tiyata ba, ba aiki ba, sai ka ajiye mai ₦150,000, 150,000. Ka bani lissafi, idan zai ga mutum 10 daga magariba zuwa isha'i, nawa zai tashi shi a kullum? Kuma wallahi layi ake masa. Me yasa? Saboda su waɗancan al'umman sun mayar da ilimi yana da daraja, kuma dole ka je ka neme su. Ni kuka nake yi cewa wani asibiti suna karɓan 5,000 ganin likita 5,000. Ya ce, "Malam, ai rahama ake mu, ai daga kuɗin muke dawa mu zo nan Kano mu da ya buga masa." The same services but with different price, service iri ɗaya da kuma price kaɗan. Lauya in ya gama kuɗi yake samu, saboda duk case da zai je present, yanzu magana ake cewa miliyan nawa zaka biya ne. Lauya na wani attajiri ɗan kasuwa da ya ɗauke shi a matsayin lauya. Ina muku bayani ne akan yadda ake mutunta ilimi da masu ilimi a wurare. Ba zugawa nake yi cewa su mai da tsafi da sun su da tsada ba, amma alal akalli yaro zai ji daɗi cewa ya gama karatu, in ya fita alal akalli zai yi abin da zai dan samu warwarewa, ya samu ainihin wato abin da zai taimaki iyayensa, ya taimaki kanshi. Me ya jawo musu suka samu ci gaba sama da mu? Saboda suna daraja masu ilimi, suna kimanta masu ilimi, kuma ilimi yana da daraja. Amma ni da kai fa, wani sai ya kai level 400 ko 300 ma a kore shi. Haka kullum zai zo ya shiga ɗakin jarabawa, ya san da doka da komai, sai je shiga da takarda, saboda ya rena hankalin mutane. Wani kuma ya zo ya kama shi, ka biya su kuɗin makaranta na shekara 3 a banza, you wasted your time akan useless. Ka zo ka fara from the scratch, su kore ka, kuma babu kotun da za ta bi maka kadu. Ka zama mai hankali. Kana gamawa sun kore ka, ka tarar da yara 'yan mata guda shida duk sun kai aure, kuma kai suke jira ka gama karatu ka kama aiki ka taimaka musu. Ka zama wayayye. Dauda ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya faɗa a hadisin Tirmidhi, hadisi hasan: man kharaja fi talab al-ilmi fa huwa fi sabilillahi hatta yarji'a. Wanda ya fita don ya je ya nemo ilimi, daidai yake da mujahidi har sai ya dawo gida. Manzo Allah ya ce fadlul alimi ala al-abidi, falalar masani mai ilimi a cikin ku akan mai bauta kadai, ba ilimin sai tsabar zikiri da salatin annabi da karatun alkur'ani da sujjada da rukuyi. Falalar mai ilimi a cikin ku da wanda bai da ilimi mai bauta kadai, ya ce kamar falalata ne ni annabi da kuma wanda yake yafi kowa kaskanci da karanci a cikin ku, ba za a kwatanta ba. Da mala'ikun Allah da dabbobi na Allah, tururuwa a cikin ɗakinta, kifi da yake cikin ruwa, suna addu'a, suna roƙon Allah ga wanda yake koyar da mutane alkhairi. Hadisin Imamu Tirmizi: inna Allaha wa mala'ikatahu wa ahla samawat, duk halittun da suke cikin samai duk duka gaba ɗaya, wal ard, da na ƙasa duk duka gaba ɗaya, wal namla, hatta namla fi juhriha, tururuwa a cikin ɗakinta, wa hatta al-hut, hatta kifi, in ji annabi rahama sallallahu alaihi wasallam, yusalluna ala muallimin nas alkhair. Addu'a kullum suke yi ga mai koya mutane alheri. Ko baka je ko ina ba, kai ilimi kana koyar da mutane, ka samu babban sana'a. Wallahi shi sa kullum nake gaya malaman makaranta, wallahi ba ku yi asara ba, wallahi babbar sana'a ce.
Ya ishe ka alfahari kai malamin shugaban kasa ne, ko da bai baka koko ba. Ya ishe ka alfahari kai ka koyar da gwamna kaza, ko da bai san da kai ba. Ya ishe ka alfahari da kwakwalwarka da tunaninka aka gina ƙasar nan. Ya ishe ka alfahari ka kawo alheri cikin mutane, baka koya musu sharri ba. Wani fashi da makami yake koyawa, kai ku ka koya mutane hanyar da za su rayu su inganta rayuwarsu. Babu kaskanci a ciki kwata-kwata, sai alheri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi maganganu da yawa dangane da falala ta ainihin wato ilimi da kuma neman ilimi da kuma aiki da ilimi. Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani: "Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun." Yanzu masana da waɗanda ba su da sani a cikin ku iri ɗaya ne? A cikin Suratul Zumar. Yanzu mai sani da jahili iri ɗaya ne? Za a iya daidaita su? Can they be equal? Iri ɗaya ne? Are they equal? They are not equal. Akwai bambanci. Tambaya ce Allah ya yi, kuma kai ka bada amsa da karan kanka. Innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama wa tilka al-amsal nadribuha lin-nas وما يعقلها إلا العالمون. شهد الله أنه لا إله إلا الله والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. وقل رب زدني علما، وقل رب زدني علما. Ka ringa cewa kullum kana addu'a, Allah ka ƙara mini ilimi. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah ya ce waɗanda suka yi imani a cikin ku Allah yana ɗaga su. Na'am. Walladhina utul ilma darajat. Waɗanda Allah ya bawa ilimi suna da darajoji ba kaɗan ba, da yawa a cikin ku. Ya ishi masani, ya ishi mai ilimi wannan yabo da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi masa da kuma makana da matsayi da daraja a cikin al'umma da yake da shi. Wannan ilimi kuma, ko ilimin gyaran mota ne, ko ilimin wata sana'a ne, ko ilimin kera wani abu ne, duka ilimi yana da amfani a rayuwar ɗan adam. Abin da zan rufe da shi, ya koyan uwana ɗalibai, shine matsalolin da muke da su a yau a wannan ƙasa akan ilimi. Daman duka wannan bayanai da ne muku ai suna tafiya ne akan imani. Sai da muka san Allah muka yi imani da shi. Kun ga a topic ɗin ilimi, imani da aiki da shi shine zai nagarta ko inganta rayuwar ɗan adam. Wannan topic ɗin daidai yake da faɗin Allah: fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika. Ya hada waɗannan three abubuwa guda biyu, ilimi, imani. Fa'alam ilimi, annahu la ilaha illa huwa, wannan shine imani. Wastaghfir li dhanbika, aiki da ilimi din. Walil mu'minina wal mu'minat. Ku yi ilimi, ku san Allah, kuma ku yi aiki da ilimin da Allah ya baku. Na'am, idan an ce ai aiki da ilimin da Allah ya bayar, ba sai iya ilimin addini kadai ba, hatta ilimin zamanin shi ma na bokon shi ma yana bukata a ɗabbaka shi. Jama'a, muna da damuwa, muna da matsaloli kamar haka. Ku ɗalibai ne, ina so mana magana ta keke da keke ne da ku. Don Allah, ƙasƙancin da muke gadarwa kanmu a ƙasarmu, a ɓangarorinmu, mu yi ƙoƙari mu gyara. Na farko shine tunanin da muke da shi na hana mata su je su nemi ilimi. Da Allah mu gyara wannan tunani. Kun san me ake so mace ta kasance a addini? Ta zama mai tsoron Allah, ta zama mai kamewa, ta zama mai mutunci. Duk macen da ta samu tsoron Allah, ta kame, ta zama mai daraja, mai mutunci, ku ba ta ilimi. Menene ake gudun samuwa a gare ta ita ya mace akan neman ilimi na zamani? Shine rashin tsoron Allah, rashin kamewa da zubar da mutuncin kai. Wannan kam duk yarinyar da ake da shakka a kanta, ake ganin rawar kanta, ba ta da kimtsi, ba ta da nutsuwa, ku tafka ta a gidan mijinta, ku je ku yi mata aure, ku je ku lullube ta a can. Saboda ba dole bane ai ba za ta fita da je ta kawo mutane barna ba. Ba za mu kyale ta ta je ta shuka sharri a cikin mutane ba. Kuma in mijinta ya hana ta, bai laifi ba, saboda ba ta da kamewa, saboda ba ta da amana, saboda ba ta da tsoron Allah. Ba za mu bari ta bata sunan mata musulmi ba. Amma yarinyar da aka yi mata tarbiyya, aka kula da ita, aka ba ta ilimi, ta san Allah, Yawanci yanzu yaran nan zaka sai da suka hadda Qur'ani ko suka yi saukan Qur'ani kafin su shigo jami'a. In Allah ya so yadda muna da kyakkyawan zato a kansu cewa ba za su yi disappointing shari'ar Allah ba. Haka muke kyauta musu zato. Ku taimaka musu, ku buɗa musu ƙofa su yi ilimi don saboda su yaye mana bakin cikin da yake damu mu a ƙasar nan. Har yanzu ba mu waye ba da za mu ninki mai 'ya'yanmu, mu ajiye su, mu hana su su je su yi ilimi su yi karatu, suna girban gaskanci da wulakanci a gidajensu. Kai ma kana girban gaskanci da wulakanci. Nan jami'a ne da ba su ne, bari mu faɗe shi clearly. A cikin ku ko waye zai yadda ya aminta ya yi aure, ya auri mace mai kamewa, mai addini, mai mutunci, larura ta kama ta, ba shi da asibiti da aka ware na mata saboda ya protecting image ɗinsa da image ɗin matarsa da mutuncin addininsa da darajarsa, ya je ya mika matarsa ga 'yan uwanta mata su duba ta, su mata duk abin da za su yi mata. Kawai sai ka je ka ɗauki matarka, kana zaune kana gani namiji wataƙila ba ma musulmi ba ya buɗe ta ya taɓa duk inda ya ga dama a jikinta. Namiji shi zai mata scanning. Ka san inda ake scanning? A buɗe tumbinta, a shafa wani abu, a ɗage ƙarƙashin cibiyarta fa, tana mace fa, a sa wata na'ura da kwamfuta, ana hajiya yi numfashi tana wani irin gaskanci ne wannan? Namiji ƙato yana zaune akan kujera, saboda me? Shi ya je ya karanto wannan ilimin na wannan scanning din. Kai ka ninke ne yarka, ka binne ta, ka rufe ta, tana da ilimin, tana da basira, ka ce ba za ta yi ba. Amma kuma ka ɗauki mahaifiyarta ko ka ɗauki matarka, ustazi ya ce ga hijabi, ga niqabi, ga addini, sista ce a jami'a, ga kaza, amma ka ɗauke ta ka kai ta, namiji yana taɓa duk inda ya ga dama a jikinta. Kuna da uzuri a wajen Allah? Me yasa ba za mu kishi mu sa 'ya'yan nan su je su yi wannan karatun ba? Daidai da ƙananan asibitoci, yarinya mace a sabon haihuwa, sabon ɗaukan ciki, scanning kurin da za a mata a gane tana da cikin wata 2, wata 3. Muna ji muna gani sai dai mu kai matanmu maza su je su buɗe musu jikin suna duba su. Wai kuma mu zo mu ce muna son Allah. To ina jihadin? Ina taimakon addinin? Ya kamata ku zama wayayyu. Yanzu ka je Misra, ka je ka ga mata musulmi likitoci, doktoci, daidai da kemis kemis sai ka irga guda 1000 mata ne kawai suke ba da magani. Duk mace mai larura za ta zo a gwada jininta, a ɗauki, a yi test, a bata magani, in allura za a yi mata ame. Wallahi tallahi yau ko a Kano kake, kaga a Kano muke, na rantse da Allah, ka je larura ta sa a bawa matarka allura, likita ya ce za a yi mata allura na sati 2, ka zo unguwar ku karab kacaf sai ka nemi wace mata ce matar aure da ta iya allura da za ta yi wa matarka allura a wani kemis ko a wani asibiti, wallahi ba ka samu ba. Sai ka yi dogon tafiya. A akwai kuwa matar wani, ai ta yi nursing ko? Eh, matar wani tana aiki a primary health care a Ɗorayi ko? Eh, a kai ta. Sai ka yi tafiyar wajen kilomita nawa ka ɗauki matar ka je ka yi mata allura, a yi mata allura. Idan ba ka so namiji ya yi mata. In ko ba haka ba, haka za ka haƙura ka je ka kai ta mai kemis ɗin unguwarku, ya karanta bai karanta ba, da ce da Allah ya labai a yi wa mata ta allura. Haka zai ce hajiya shiga daga nan ga ɗan labule, gyara hajiya. Sai ta shiga da niƙabin ta fa da komi, ga tsoron Allah har da safar hannun da ta kafa. Amma zai ce hajiya daga, haka za ta daga, ya ki ga hajiya buɗe ki gani. Ko ya yi mata allura a damtsan hannunta, ko ya yi mata a bayanta, ko ya yi mata a kaza. Yanzu duk wannan ba ku ɗauke shi kaskanci ba. Me yasa ba zan tura ƴata ta je ta karanta wannan abun a jami'a ba? Duk shekara nawa ne? Shekara 4 ne. Kuma me illa a cikin yau dan na aure yarinya tana iya waɗannan sana'a da kai ta wani asibiti tana yi, tana samun abin da za ta kashe, kuma ta kare addinin ta. Je ki da niqabin ki, je ki da hijabin ki, je ki da safar hannunki, je ki da safar kafarki, je ki kina karatun Qur'anin ki, je ki ki taimaki ƴan uwanki mata musulmi. Yau haihuwa fa za ta kama matarka, abubuwa da sassani, abubuwa da za a yi mata kafin a kai ta asibiti. Duk unguwar ku gaba ɗaya babu wata yarinya da ta yi School of Nursing ko midwifery da za ka kai ta ta fara duba ta kafin a miƙa ta asibitin Aminu Kano ko Murtala. Duk har yanzu ba ku gane ba. Za ku je ku ɗauke su kai su wasu asibitocin. To ba ma wannan shine mai ciwo ba. Ka je ka tarar da wata 'yar kudu ta baro jihar su, ta baro garin su, ita ta yi wannan midwifery, kai ka kin sa 'yarka ta yi. Ita ta yi nursing ɗin nan, kai ka bar 'yarka ta yi, ka ce sai ta yi aure, aure za ta yi. Wace ma aure yana hana karatu? Kai mata auren ta kuma ka bata dama, mijin ce ba dama ci gaba da zuwa jami'a ta. Yar kudu ce ta zo, ita za ta soka mata ka allura, ta daka mata tsawa. Hajiya ta rata ta miki tsawa, ya zaki?
Ita za ta zauna tana daka miki tsawa, tana zare. Kun ɗauki kaskanci, kuna da damar da za ku kare kanku ku ba. Duk Allah saƙona a wannan jami'a, tunda ɗalibai ne na sciences, ko maza in kun yi wannan karatun kuka auri yaran nan masu dan wannan ilimi, ku taimake su, ku ba su dama su rinka dan practicing abin da suka karanta. Yan ƙananan asibitoci, yan manyan asibitoci, buɗe mata asibiti ko buɗe mata dan kemis a gida. Yanzu inda aka ci gaba fa, in yarinya ta karanta pharmacist ko kuma ta yi irin nursing, ta dan yi practicing shekara 2 a asibitin gwamnati ko a wata private hospital, mai gidanta sai ya buɗe mata wani ciki da falo, ya dan sa mata yan magunguna, ya ce ki rinka ganin mutane a nan, yan ƙananan cututtukan da za ta iya treating. Malam, tana cikin gidanta tana dafa tuwo wa mai gidanta, amma tana duty ɗinta, a zuba mata magunguna da yan allurai da lambar likitoci da in abu ya fi ƙarfinta ga inda take irin abin da ta ɗin mutum ta mai da shi asibiti kaza. Malam, ana yi mace da kemis a cikin gida. Malam Bahaushe har yau bai gane ba. Ku taimake su su ilimi, ku taimake su karatu. In ba ku bar su suka yi wannan ba, ai kuna barin su su je su yi rawa gaban nan asharan layi. In ba ku bar su suka je suka yi ba, ai kuna barin su je gidan biki su cire hijabin, a dafa musu shinkafa wara da faduka, su cire hijabin a ƙofar gida, a shimfiɗa musu tabarma, su ci su warware, a kira musu mai kiɗa da rawa su yi rawa. Duk kun hana su su yi aiki da za su taimaki al'umma saboda kuna da wani ra'ayin mai kawo, amma ra'ayin mai kawo din naku bai hana matan ku je su yi rawa a TikTok ba. Wa qis ala dhalik. Su waye waɗannan matan da aka hana su je su yi karatun, su yi ilimin da za su taimaki al'umma? Su din ne dai suke zuwa a ɗauki hotonsu suna kaɗa rawa. Su din ne ake biki ka gan su tsirara kamar ba matan musulmi ba, su saka kayan da suka ga dama. Shi kan wannan halal ne, wataƙila ma 'yar malami ne, wataƙila ma matar malami ne. In za su je gidan biki ba magana Allah, ba magana manzon Allah. Allah ji kan sahabbai kan wa yake da su? Ku kwatanta ku gani. Da haka mu gyara wannan mistake din. Abu na biyu, don Allah ku yan uwana, ku yi ilimi da sana'a. Duk wanda ya ilimi ya yi ƙoƙari ya samu sana'a ta ilimin. Kar ku dogara da aikin gwamnati. Ina shaida muku, ba fa lallai ne ɗan Najeriya idan ka yi karatu ka samu digiri ya zamanto za ka samu aiki a Abuja ko a federal ko a kaza ba. Ka ɗauka ka yi ilimi ka samu certificate, in ka samu aiki fa ne ba, in baka samu ba, yi ƙoƙari ka ƙirƙiri wata sana'a da take da alaƙa da aikinka. Yanzu kamfanoni suna iya ɗaukan ku aiki. Wataƙila kana da ƙwarewa, akwai consultants akan abubuwa, yanzu an ci gaba. Mutum zai samu babban plaza sai ya buɗe office ya ce consultant ne akan kaza, consultant akan kaza, consultant akan kaza. Akwai wanda suna iya ƙirƙirar abinci, akwai wanda suka iya ƙirƙirar kaza. Na rantse muku da Allah, idan ba ku mu haɗa da sana'a a cikin karatuttukan mu ba, wallahi ba za mu je ko ina ba. Ba ma sai ka ban takarda ba, tsayawa zan yi, tunda daman kai illa ka lokacin da aka fara ragargaza, lokacin da aka tsaye da mutane. Ban sani ba, amma ya making sense? Kuna gane ni, kuna fahimta abin da nake faɗa? Kar ku dogara da certificate ɗinku na karatu kaɗai, ku haɗa bayan karatun kuma da sana'a da wani aiki. Sannan kuma ku lura da yadda ƙasar take gudana. Shine abin da zan rufe a kai. Kamar yaya? Corruption. Ba inda corruption bai shiga ba a ƙasar nan. Ba na son ce you don't have rights a Nigeria, you have rights a takarda. A takarda you have rights, amma corruption ya lalata komai. To tunda kana rayuwa a ƙasar da take is corrupted, to yaya za ka iya fita? Yaya za ka iya kawo gyara? Ku ɗin nan ku ne gwamnoni gobe, insha Allah, ku ne ministoci gobe, ku ne sanatoci gobe, ku ne malaman addini gobe, ku ne iyaye a gidan aure gobe. Wataƙila ki zama kwamishinan kaza, wataƙila ki zama wata lecturer a jami'a, wataƙila ki riƙe wata ma'aikata. Don Allah mu ga kun samar da gyara, alal aƙalli a cikin 100 ku rage mana koda 30 ne a lokacin ku, ku rage mana wannan wahala da muke ciki da bala'i da muke ciki. Bature yake cewa catch them young. Catch them what? Young. Tun ana yara, tun alfijir ake shirya mutane a tsara su. Tun yanzu ne za ka yi tunanin cewa in na zama kaza me zan yi? Tun yanzu ne za ki yi tunanin zan kirkiri abu kaza, in na aure zan hada da kaza. Ke kan Mero, ki sani cewa ko kina so ko ba kya so, sai kin yi aure kuma sai kin shiga gidan miji. Ki yi addu'a Allah ya sa mijin da zaki aura mai fahimtar ki ne.
Idan ba mai fahimta ki ba ne kika fada hannunsa, sai abin da Allah ya yi. Subhanallah, hasbunallahu wa ni'mal wakil, wala hawla wala quwwata illa billah. Don haka tun yanzu ki tsara wa kanki ya zaki iya rayuwa, kina addinin ki, kina zaman aurenki, kuma kina amfanar da al'ummarki. Kyanta ki samu mijin da ya fahimce ki, kyanta ki samu mijin da za ku haɗa kai da shi a bi Allah, sannan kuma a samu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan. A ƙarshe dukkan ku ina muku addu'a Allah ya sa ku zama wakilan musulunci. Dukkan ku ina muku addu'a Allah ya sa wannan ƙoƙari da kuke da shi a wannan jami'a na ƙoƙarin taimakawa addini da harkoki na addini, ga ku ɗalibai na sciences, Allah Ubangiji ya sa duk kujerun da za ku samu a ƙasar nan ya zama mu ga tasirin addini a tattare da ku. Idan lakcarori ne ko, Allah ya sa ku samar da canji a jami'o'i. Idan manya-manyan ma'aikatu ne a kamfanoni, Allah ya sa a samu canji da taimakon al'umma. Idan 'yan siyasa kuka zama, Allah ya sa ku kama samar da juyin juya hali. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya haɗa mu cikin rahamarsa, ya taimake mu, ya agaza mana, ya yalwata mana, ya tallafa mana, ya rufa mana asiri, ya sa mu gama da duniya lafiya. Waɗannan bayan Allah suka girmama mu, suka zauna a wannan guri, suka saurari wannan bayani namu, kuma suka yi musana da ku, suka taimaka muku, Allah ya ba su lada. Haɗa ga shi Professor Junaid, haɗa ga shi Dean da ya da sauran manyan-manyan mutane da suke high table suke tare da mu, da ɗalibai da shugabannin ɗalibai, ina muku fatan alkhairi. Kuma ina ba da uzuri, an yi ta gayyata ta da yawa da yawa, ɗaliban nan sun ta samu na karatun da muke a new site, sun ta yi min magana, muke ta sa lokaci muna ɗagawa. A yi min uzuri a matsayina na ɗan adam mai larurori a kansa da matsaloli masu tarin yawa. Yau da insha Allah na sauke nauyi, sai kuma na gaban Allah ya sanar da Allah ya sake haɗa mu karo na gaba. Allah ya muku albarka, Allah ya cika muku bukatunku, Allah ya biya muku bukatunku, Allah ya taimake ku, Allah ya karfafe ku, Allah ya sa ku gama jami'an nan with flying colors. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya dora ku akan waɗannan mutanen. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.